Yan ƙuri'a da Abdullahi, sai ƙuri'a ya kama raƙumi guda 1000. Raƙumi ɗaya ya kasa fansa Abdullahi, ya kasa, raƙumi 10 sun kasa fansa Abdullahi, 100 sun kasa fansa Abdullahi, sai raƙumi 1000 su ne suka iya fansa Abdullahi. To raƙumin dubun ma hikiman Allah ne a ciki. Ai ba abin da zai iya fansa, fansan ba na Abdullahi ba ne, na Ibnu Abdullahi ne. Fansan ba na Abdullahi ba ne, na Ibnu Abdullahi ne. Wannan kuma wata hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Da aka zo aka yanka raƙumi guda 10, aka bar Abdullahi. Abdullahi ya kai inda ya kai, har mahaifinsa ya aura masa wato Nana Amina, inda ta mahaifinsa ya sadu da ita ta samu cikinsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Abdulmuttalib yana da wani aya, har da yake addinin musulunci bai zo a lokacin ba, kuma addinin musulunci mai ma'ana ba a ba shi annabta ba, kuma addinin annabi Isa wannan lokacin babu shi. Sannan suna nan dai suna wasu irin bauta na gumaka, amma zuciyarsu baya so. Shi yana cikinsu. An ce shi ne mutum na farko kafin addinin musulunci. Lokacin da ya samu shugabancin Ƙuraishawa, sai ya haramta yin ɗawafi a Ka'aba tsirara. Shi ya fara wannan, shi Abdulmuttalib. Shi ya fara haramta kashe 'ya'ya mata da rufe su suna da rai. Shi ya fara wannan. Shi ya fara sa dokan bulala na duk wanda aka kama ya yi zina. Shi Abdulmuttalib shi ya sa wannan. Kuma shi ne ya fara sa dokan in an kashe mutum sai an biya diya raƙumi 100. Wannan Abdulmuttalib shi ya sa wannan. ‘Yan uwa, mu ga hikiman Allah da abin da ke ciki. Wa'innan dokoki guda 5 zuwa 6 wanda Abdulmuttalib ya sa a cikin zamanin sa Qurayshawa, duk addinin Allah ya tabbatar da su a cikin Alƙur'ani. Allah ya haramta wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Allah ya haramta wannan. Sannan kuma maganar zina, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya wajabta akan maganar kisa, wa ma kana lil mu'mini an yaqtula mu'minan illa khata'an wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatin ila ahlihi illa an yasaddaqu. Kaga wannan duka shi Abdul Muttalib shi ya fara wannan a zamanin manzo, tun manzo Allah ma ba a haife shi ba, balle ya zama annabi. To haka wannan alamomi ne na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi annabi, yan uwa, ya zama wajibi ga dukkan musulmi su yi taron murna na samuwan shi a cikinsu. Don Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim wa ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya yi musulmi baiwa, ya yi mu'minai baiwa, tun da ya samar da manzon Allah a cikin mu'minai. Shi ɗan adam ba shi ne farkon abin da Allah ya halitta a duniya ba. Farkon abin da Allah ya halitta a duniya shi ne hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Farko an rawaito daga wajen Sayyidina Aliyu, ɗan Sayyidina Husaini, ɗan Sayyidina Aliyu ya ruwaito daga wajen Sayyidina, shi Sayyidina Aliyu ya ruwaita daga wajen babansa Husaini, Husaini ya ruwaita daga wajen babansa Aliyu, Aliyu ya ruwaita daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me suka ruwaita? Manzon Allah ya gaya ma Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu ya gaya ma Husaini, Husaini ya gaya ma Aliyu. Yace manzon Allah ya gaya masa, ya ce kuntu nuran bayna yaday rabbi qabla khalqi adama bi 14,000 am. Yace ni haske ne da Allah ya halitta shekara 14,000 kafin a halicci annabi Adam. Shi ne Shehu Ibrahim yake cewa nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul anwari wal anjali. Farkon halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib ayati ga wajen Abdul Muttalib, babba ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi sayyidina Abbas ya ce ya Rasulullahi, Qurayshawa sun zauna suna ta wasu maganganu, amma maganganun na fahimci da kai suke yi. Wai kana cewa kai ne akramu halqin lahi, kai ne abdalu halqin lahi, kai ne sayyidu waladi adama, kai ne ahabbu halqin lahi ila lahi, kai ne halilul lahi, Kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Sai suna alfahari suna cewa, sai wannan ya ce ai mu asalinmu a cikin Qurayshawa mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. Sai manzo Allah ya ce ayya, ai inna Allah ta'ala khalaqal khalqa faj'alani min khairi, inna Allah ta'ala khalaqal khalqa faj'alani fi khairi firqihim. Allah ya halicci halitta, kuma da ya halitta ya sa su daban-daban, sai ya sa ni ne mafifici cikin halitta, cikin jama'un da suke mafifita. Ya ce inna Allah hayyara al-qaba'ila faj'alani fi khayri qabilatin, inna Allah hayyara al-buyuta faj'alani min khayri buyuti wa ana khayruhum nafsan wa khayruhum baitan. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala yayi halittu, yayi gidaje, yayi kabilu, ya kuma yi jama'u jama'u daban-daban. Sai zaɓe ni, ni ne in aka ɗauka ɗaya da ɗaya annabi ya fi kowane halitta a duniya. Ɗaya da ɗaya kowane mutum annabi ya fi kowane mutum. Ai idan muka duba kissa na tsaga ƙirjinsa sallallahu alaihi wasallam, shi annabi tun da mace take haihuwa a duniya ba a taɓa haihuwa irin mace, ba taɓa haihuwa irinsa ba. Mace da ta haifi mutum ɗa namiji ko mace ko ƴan biyu ko ƴan uku, kai ƴan uku ƴan ila ma sha Allahu ma, mace ba ta taɓa haihuwar irin manzon Allah ba. Ciki mace ta ɗauki ciki ba a taɓa ciki irin na manzon Allah ba. A haifi ciki abin da ke ciki ba a taɓa haihuwar irin manzon Allah ba. Ya zo a cikin ruwaya lokacin da wato ƙabilan Banu Sa'ad ibn Bakr, wato ƙabilan su Nana Halima kenan, suka shigo garin Makka neman masu shayarwa. Su mutanen Makka suna da waɗansu al'adu, shi ne idan aka haifar mu mutum ɗa sai ya nemi wanda zai ba raino a cikin mutanen ƙauye mata. To kuma al'adarsu ba sa so su ba wacce take mai reno talaka. Su ma masu zuwa neman rainon ba sa so su ɗauki wadda iyayen shi talaka ne. Ba an daidai kenan ba? To shi kenan a wannan lokaci sai an haifi manzon Allah. Manzon Allah da aka haife shi an ce mata guda takwas suka raine shi. Na farko akwai Nana Amina mahaifiyarsa, ita ta fara haifan shi. Na biyu bayan Nana Amina sai Suwaibatu jariyatu Abi Lahabin, ita ta raine shi, wacce ta je taima Abu Lahabin bishara da an haifi manzon Allah, ya ce ki je na iya taki domin Allah da wannan bishara da kike yi. Ita ce ta biyu. Daga nan sai Haulatu bintul Munziri, daga nan sai Ummu Aimana Baraka. Wato wannan Ummu Aimana gado ne na manzon Allah da wajen mahaifinsa Abdullahi, tana cikin abin da manzon Allah ya gada. Mun samu huɗu ko? Daga nan sai wata mata ana ce mata Sa'adiyya, amma ba wannan Halimatu Sa'adiyya wacce take daga Banu Sa'adiyya wato binta Abi Zu'aibin ba, ba wacce take daga Banu Sa'ad ibn Bakr ba, sai wata Sa'adiyya. Daga nan kuma sai ita waɗansu mata guda uku ana ce musu kowace su Atika Atika, sai kuma wacce take ita wannan Halimatu Sa'adiyya din. To manzon Allah ya fi zama a wajen wannan Halimatu Sa'adiyya fiye da wajen dukkan matan da suka raine shi. Ana fahimta? To shi manzon Allah lokacin da ƙabilun Banu Sa'ad ibn Bakr suke fitowa neman abin da za su raina a wancan lokaci, ina so mu gane cewa manzon Allah ba a taɓa yin mutum irin shi ba, ba a taɓa ciki irin sa ba, ba a taɓa yi wa irin sa ba. Ai shi ne Hassanu da Sabit wato yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa fa misluka lam tara qattu ayni, fa misluka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Allah ya yi ka irin ka ban taɓa ganin matar da ta haifa a duniya ba. Wata mata ba taɓa haifar irin ka ba, ban taɓa ganin irin ka ba. Kuma an yi ka, yalla ya yi ka ba wani aibi tare da kai, sai ka ce kai ka ce ma Allah ga yadda zai yi ka. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sayyidina Abu Huraira Ya ce wata rana manzon Allah ya fito daidai daren wata 14 ga wata, sai na kalli annabi da kyau, na fito daga cikin Banu Sa'ad ibn Bakr sun zo an nuna musu manzon Allah amma sun ki ɗauka, suka wuce abinsu. Ita ma na Halima ta zo an bata shi ta ki ɗauka, tun da dama ba ta da komi, ta ce ba za ta ɗauka ba. Sai ta ce gaskiyar magana mun ki ɗaukan shi ne don muna ɗaukan yara ne da fatan iyayensu za su ba mu wani abu mu ƙara guzuri. To kuma sun fito gida a wannan shekarar cikin shekarar fari mai tsananin fari, ana tsananin wahala. Ita kuma ta fito tana kan jaki, kuma jakan mata mace ba ma namiji ba. Sai wani tsohuwar raƙumi, sai wata tsohuwar raƙuma, raƙuman kuma koyaya kai da ita ba ta duk da kafarta, koyaya kai da raƙuman ba za ka samu ko ɗigon nono ba. Ana wannan hali duk matan da suka fito daga cikin Banu Sa'ad ibn Bakr sun samu yaron da za su raina, suka gama aka yi alƙawari za a koma gobe da sassafe za a bar gari. Ana wannan hali sai ita na Halimatu Sadiya dama da za ta zo, ta zo tare da mijinta, ana ce masa Al-Haris ibn Abdul Uzza. Haris ibn Abdul Uzza ta zo da shi, sai ta ce mai gida ina da shawara. Sai ya ce menene shawaranki? Ta ce da mu koma gida ba mu da yaro ana mana dariya, gara in je in ɗauki marayan can mu yi daidai, ban da shi shi ma bai da shi, mu je mu ƙarata. Sai ce to haka ya fi mana bisa mu koma gida ana dariya. Allah ya ƙara ma Imamul Busiri yarda, Allah ya ƙara masa rahama. Sai yake cewa wanda da fi radaihi mu'jizatu laysa fiha 'anil uyun hafa'u iz abathu liyutbihi murdi'atu qulna ma fil yatimi anna ghina'u iz abathu liyutbihi murdi'atu qulna ma fil yatimi anna ghina'u fa'atathu min ali sa'd fatatun qad abatha li faqriha ar-ruda'u أرضعته لبانها فسقتها وبنيها ألبانه الرشاء أصبحت سولا عجافا وأمست ما بها شائل ولا أدفاء يا لها منة لقد ضعف الأجر عليها من جنسها وجزاء وإذا سخر الإله أناسا لسعيد وإذا سخر الإله أناسا لسعيد وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء. Ta zo ta ɗauki manzon Allah, ta ɗauki manzon Allah da daddare ne za su bar garin Madina Makka da safe. Da ta zo da shi tare da abin yaro da take raino, ta ce kullum da daddare bayan mun gama yawon neman jarirai, idan mun dawo ba ma iya bacci, ga wannan neman yaro ga kuma jaririn da muka zo da shi hana mu bacci. Wai me yasa yaro yake hana su bacci? Saboda nonon ta ba nono a ciki, raƙumin su kuma ba nonon da za a tasa a ba yaron sai kuka. A daren da ta je ta ɗauko manzon Allah ta zo da shi, ta dawo da shi, sai ta shiga cikin ɗakinta, wato ɗakin shi ne kamar dan bukka nata,